Kan me kenan?
Muna zargin ka da kashe yarinyar da ta kowa kusanci.
Yalla bai kisa ba kake magana ba.
Eh.
Wallahi ban san komai akai ba.
In kana da wani abu da kake da shi, you should reserve your comments. In muka je station, ka gaya mana.
Officer, arrest.
Kai sama yan kwa.
Yalla bai, ni fa ba ni a ciki. Ni aike na aka yalla.
Sama yan kwa.
Yalla bai, baba ta ce ta aike dan Allah ka yi haƙuri.
Za ka yi bayani.
Kai mai bayani, ba ni a ciki.
Ga abin da ya faru ba.
Ke ni fa ban yi mamaki da abin da ya faru akan wannan gayan.
To kuma mene dai, ai ƙarya ta ƙare. Dan ni dama na tsani wannan gaya a makarantar nan. Duk ya hana a gasuwa tsan.
Cap, ta wannan ba abin da ba zai iya aikata ba.
Ku rabu da wannan gayan.
A zuciyarka yanzu haka. Yasir, ba wai na ce kisan kai aikinka ba ne, amma ina son ka gaya min yadda aka yi wannan tsautsayin ya afku. Yasir, a yanzu haka choice ɗinka uku ne kawai, ko kuma in ce biyu. Yana da kyau ka gaya mana gaskiyar al'amari gaba ɗaya. Me ya faru har zuciyarka ta yanke maka wannan hukuncin da ka aiwatar? Idan ka gaya mana gaskiya, hukuncinka zai zo da sauƙi a kotu. Amma muddin ka ƙi gaya mana gaskiya, laifinka zai zama uku. Na farko, wasa da hankalin ma'aikata. Na biyu, ɓoye gaskiya da kuma kisan kai.
Yalla bai. Ni fa duk wannan dabarun naka ba zai saka na amsa laifin da ban aikata ba. Da za ka zauna ka nutsu, da na fahimtar da kai abin da baka sani ba. A cikin awa 73 da suka wuce, a lokacin ne yarinyar ta shigo duniya ta, sannan kuma a cikin wannan duniyar tawa, a cikin awa 77 ta bar duniyar. Don haka ba wani abu da na sani a ciki.
Duniyarka, duniyar al'umma gaba ɗaya ne.
Tawa nake maka bayani, domin a cikin ta 'yan adam suke.
Yasir, ina da lokaci da zan baka. Ko in ce ina da awanni da zan iya zama in saurari duk wani bayaninka. Ina son ka gaya min ya aka yi aka haihu a.
Gaya muku wannan.
Abu ne wanda kowa ya sani, kawai ana tsoron faɗa ne. Ko ka san sana'arsa da yake ganin sa da manyan motoci da kadarori?
Na fa ya sani, sai shegen musu falci.
Ni fa da ke gani na ban san wata allura musu ba, sannan kuma ban san ta kuma a gidana ba.
Idan baka santa ba, ya aka yi je gidanka?
Illa bai ka gani nan daga SK sai bashi nake sha, ba na haka injection.
Yasir, na fuskanci tausaya maka da nake yi ya jawo rainin hankalin naka na ƙara yawa. Amma daidai da kai nake. Ka kai shi ɗakin horo.
Yes sir.
Zai faɗa da bakinsa.
Fa abin da kika so.
Umma, Yasir.
Me ke faruwa da Yasir?
An kama yayin Nasir da laifin kisan.
Kisan kai. Na shiga uku. Asirinmu na neman tonuwa.
Asirin? Me yasa kika faɗa ka, Umma?
Ina nufin siyasar mu ce take nema ta wargaje. Biyo ni, biyo ni.
Abin da bincike yake nuna min shi ne a yarinyar nan ita ta yi wa kanta allura. Da kanta ta yi wa kanta allura. Sannan still bincike ya tabbatar min da cewa shi wannan yaron Yasir bai taɓa ma mu'amala da wannan alluran ba. So kaga to waye ya yi wannan abu? Akwai sauran rina a kaba. Gaba ɗayanmu we have to be alert.
Ya haƙuri. Tun da kana tare da ni, ka fi ƙarfin wulaƙanci. Wannan abin da ya faru maka ɗauka cewa kawai kaddara ce.
Allah kawo jiya da yayin Yasir yana
Ke fa kina da matsala. Kwana ɗaya hannun 'yan sanda zaki ce mun na baki.
Me yake ganin ya kamata mu yi wa iyayen?
Ai ni na ganin duk abin da za mu musu a duniya ba za mu yi da mata da ranta ba. Kuma ni a iya sani na ban san tana amfani da wannan allura a cikin gidan ba. Sai kuma nake ganin kamar ko menene ma ya faru laifina ne.
Ka daina ganin laifin kanka. Tun da baka san tana mu'amala da wannan allurar da ba.
Gaskiya ne yayin Yasir. Ba ka da wani laifi. Allah ma shi ne shaida. Wai tsaya in tambaye ka. Me ya tsakaninka da yarinyar da har take kwana a ɗakin ka?
Ke dai har yanzu baki yarda cewa babu wata mace da ke mu'amala da ita ba ko? To ai dama bana budurwa. Wanda ya ganta da ita sai dai ta tashi a matsayin ƙawata.
Kwantar da hankalinka. Na san dalilin da kake bi.
Kar ka manta, na shaida maka gaskiya.
Amma me dalilin ka na kashe wannan yaron?
Contract ne. Kamar yadda kai ma tana zuwa kanka.
Kai, ƙarya ne.
A'a, ci mana, dakata. Bullet ba zai kashe ni ba. Da za ku kwantar da hankalinka, da mun yi maja. Kamar yadda yanzu duniya sai da maja. Matsala ta taka iri ɗaya ce. Dalili kuwa, Alhaji shi ya sanadiyar mutuwar iyayenka da kuma iyayena. Ya yi haka ne ba don komai ba sai don ya kwashe dukiya ta da dukiyan iyayena da kuma naka. Wannan dalilin shi yasa na kashe ka. Kuma na san bayan na kashe ka ni ma kashe ni zai.
Kana so ka ce min babu wata alaƙar jini tsakanin da Alhaji?
Zainab,
Wallahi tana jin daɗi.
Lafiya kenan? Yanzu halin da kika jefa kanki wannan halin na shaye-shaye. Hajiya Saude! Hajiya Saude!
A'a. Me ya faru?
Bai shiga abin da ya faru? Yanzu yarinya na a cikin hayyacin take.
Alhaji, in ma yarinyar nan da laifinta. Kai ma shi kai ne babban mai laifi. Tuntuni na ce ma kai aure, kaki. Kaga da kayi aure da an samu wacce za ta yi tarbiyyar yarinyar nan. Ha? Ka san fa abin da fa da ke, gashi ki fita. Fita!
Tashi. Ta ce.
Allah ya shirya. Alhaji, duk fa ƙulle-ƙullen nan da muke kafa ka ɗauka mutane ba su sani ba. Idon su fa a kanmu suke. Ka san ku dole sai mun bi taka tsantsan.
Zan san abin zan yi. Amma ina tabbatar miki da cewa idan na gano wanda ya sata cikin wannan hanya, kowa shi, na sai na masa.
Ka ba a sannu. Ka ba a hankali fa. Ina gaya miki, kina kin ji ko? In za ki musu san annabi ya. Wannan iya shegen da kike yi ba zai kai ki ko ina ba. In kuma na ce zan ƙyale ki da kawun ki, kawun ki wallahi daidai yake da ki. Ya fi ki komai. Kina ai me sisi yake da ke ki rinka ɗaga mana hankali. Ba za ki iya riƙe maraicin ki ba. Wallahi zan fidda hannuna daga kan.
Hello, Oga.
A waya ne.
Eh, muna gida na muna da gidan na bayan gari.
Durin ba, dole a dangale.
Kan oke, kana ina kai? A kana ina mu zo, oga?
Ranar shigowa ku jira ni.
A komai akwai a cikin mota, oga, komai muna da shi.
In na fito ai ba maganar zama, ku shirya ga nan zuwa zan zo da ku, akwai kaya za su mun ta ruwa. Zo mu je mu ɗauka tare.
Oke, to mu jira ka yanzu.
Ba ka da kes. Woo! Ma da to.
Sai oga. Oga ya fito kai.
Ko ki bar ba ba dai.
Habba.
Turun wa kai, mu je mu je mu je mu je mu je.
It pants on the beat. It pants on the beat.
On the beat. Pants on the beat. It's pants on the beat. Pants on the beat.
Wai me yake faruwa ne? Kullum idan na zo wajen nan sai in ganki kina zaune a wajen nan. Nan wajen hutawa na ne, na ganki ya kai three times. Idan ba za ki damu ba, za ki iya faɗa min me yake faruwa da ke? In ba za ki damu ba, zan iya sanin sunanki? Idan kina ganin ba matsala, me zai hana ki bi ni in je in haɗa ki da mahaifiyata? Zai ki zauna a gidanmu.
Za mu so mu san ko ke wace ce kuma daga ina kike, domin mu san ya za a yi mu taimaka wa rayuwarki.
Subhanallah. Daga tambaya sai kuka?
Allah ya yi ma mahaifiya na rasuwa. A wannan ranar ne na samu labarin cewar gobe za a ɗaura min aure da Mati. Da na shawara na ga ba zan iya jure cikin uƙuban da nake ba. Shi ya saka kawai na yanke shawara na gudu.
To da kika gudu ina za ki je?
Babu amsa kenan.
Umma, kawai ki bar mu zauna, kin ga na samu aboki kenan.
To ba wannan ba ne ma. A yanzu dai Umma, insha Allah kafin har Allah ya daidaita mana wannan al'amarin, ni zan yi ƙoƙari in ga na yi iya gudunmuwa na ga na taimaka mata. Insha Allah. A ina fata Umma abin da na yi na yi daidai.
Babu komai. Wannan shine wasiyar mahaifinka kafin ya mutu, dama ya faɗa. Ka dinga taimakawa, shi ma hakan yake. In ka samu mai damuwa, ka dinga yin iya bakin ƙoƙarinka. Allah ya maka albarka.
Sakina, ya kamata ki ɗauke ta ki kai ta shopping, a je a ɗan saya mata wasu abubuwa, ita ma ta ɗan wannan. Ko? Kuma zan koma.
Babu alheri.
Salamu alaikum. Ina wuni?
Amma alaikum salam. A kuma da ina suke ne?
Daga makaranta, ka san suna zuwa makarantar dare.
Makaranta? Masha Allah, gaskiya abin yayi kyau.
Kaga zuwan yarinyar nan da ya gidan nan, abubuwa sun gyaru sun daidaita. Sanadiyan wannan yarinyar kaga dai ita ma Sakina tana zama a gida ana kallon ta. Har wasu abubuwa tana yi, kaga dai makarantar daren nan da ba ta zuwa. Amma yanzu gashi nan ta fara zuwa.
Ah, Allah mun gode maka.
Da dai za ka yi min wani abu. Ba dai abin nan naku na yaran zamani ba. Da sai in ce ka samu yarinyar nan ku daidaita. Da sai in ji daɗi a raina. Sai a yi tuwo na mai na.
A to Umma, ai da abin da ke faɗa shi ne daman dan dai kar a ce na ɗan yi azarbaɓi hakan nan. Amma ni ma daman
Shi kenan.
Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya zaɓa mana.
Amin, amin, Allah ya maka albarka.
A kawo miki abin da safe ko? To,
Sai da safe.
Amma ko ba za ka cece ni ba. Wallahi ina cikin wani hali, kawu ya hana ni zuwa ko bakin ƙofa ne.
Me zan gani? Me zan gani haka? Alhaji, yaya? Me ya faru, me ke ma?
Wannan yarinyar da suke bala'in da ta jawo mana. Yarinyar ta jawo ana zargin mu da safara.
Zani Alhaji.
Ki shiga uku. Wallahi ki shiga uku. Lokacin da zan sulale a cikin magana ne yake san kifi zaki mamaki. Ki san yadda za ku yi dai ga kika ta ku yi.
Yanzu ya zami Alhaji. Alhaji, ka taɓa ga wani? Ai dama shi yasa ake yin addu'a saboda a samu din aka samu kuma sai a riƙa tunawa.
what do you think you are doing? Umma, wannan yarinya yaushe ta soma shaye-shaye ne? Drugs a gidana?
Kana fi shiga fa rayuwa ta fa da yawa fa. Ma wata ƙaramar yarinya? Sai na fi waye da yawa fa.
Gaskiya akwai matsala. Kaga tunda muka gama makaranta, aikin nan nema muke ba mu samu.
Gashi kuma wani abun ƙarin damuwa, ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya ba ta min ladabi don saboda bana ba ta.
Amma Yusuf, in ba za ka damu ba, me zai hana tun da ka ga wannan mota na ne? Dan na je na yi aikin rana na dawo, kai sai ka karɓa kai na dare. Ina ganin hakan zai ɗan rage maka wasu ƙananan buƙatu.
Gaskiya ne Abbas, na gode sosai. I'm proud of you.
No, hakan ai ba damuwa. Tsakanina da kai ai ka wuce haka. Ka tuna fa tare muka yi primary school, muka yi secondary school. Yanzu haka muna jami'a tare. To dan na taimaka ma ba kanmu na taimakawa ba.
Gaskiya ne.
To shine ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne Abbas.
Ni na ganin hakan kamar mun zama yan uwa.
Na gode, godiya nake.
Yanzu mu je can sama abin nan ko?
Ni ma ina ta yi maka addu'a Allah ya baka taka.
Insha Allah Umma, zan riƙe musu amana. Zan yi iya ƙoƙari na.
Allah ya sa. Gaskiya ne, ka riƙe musu amana sosai sosai.
A Sakina,
Na ya.
abin da nake so da ke, gaskiya ke tunani irin abubuwan kunyan da kike janyo mana a cikin gidan nan, gaskiya bai kamaci gidan nan ba.
Ya, komai lokaci ne, amma gaskiya ni ka haƙuri, yanzu ina so in more ƙuruciya.
Kai co, lokaci ba kike kira yanzu, lokacin ne.
Umma, Sakina fa kar ta manta ba, mutane a kullum suna mutuwa miliyoyi, miliyoyi kuma ake haihuwa. Yanzu a zaman ta nan idan ba ta yi wa kanta faɗa ba, yaushe idan ita in ta yi aure za ta yi ƙoƙari ta yi wa yaranta nasiha? Yadda mu muke faɗa mata a yanzu haka ita ma haka za ta faɗa musu. Wannan gaskiya bai dace ba. Umma, ni zan wuce.
Allah ya ba da sa'a.
Zan je in ci gaba da aiki.
Allah ya taimaka.
Yusuf, wata 2 da suka wuce na baka mota kai accident da ita. Hakan yana nuna cewa tuƙin mota bai karɓe ka ba. Gara ka rabu da shi kwata-kwata a samu wata sana'a. Ni kuwa Yusuf, idan ba za ka damu ba, akwai wani mai gidana wanda muke tare da shi. Me zai hana in haɗa ka da shi? In ya so ni ma abubuwan da kake ganin na samu, in Allah ya za ka samu a tattare da shi. Amma fa idan ba za ka damu ba.
Amma waye shi wannan?
Eh, abokin nan nawa ne Yasir.
Saka ka je ka janyo wani cikin mu bayan ka san irin harƙallar da muke ba kowa muke so ya sani ba. Amma kuma sai gashi yau ka shigo da wani cikin mu. Ban san irin yardar da kai da shi ba, sai na ji daga gare ka.
Yasir kenan. Kamar yadda ka kawo ni, shi yasa ni ma na kawo shi. Kasancewar na san matsalolin mu kusan iri ɗaya ne. Tun na san zai aikata kamar yadda muke buƙata.
Waye shi? A ina yake kuma me sana'arsa?
Mutum ne na gari, yana da jama'a maza da mata. Sannan yana buƙatar kowane irin.
Sunansa?
Yusuf Salisu Yusuf.
Ya kaji da kada ka.
Yanzu kake tambaya ta?
Gaya ma shi namiji a wasa yake?
Wannan karfan? Ah, ƙyale shi, ƙyale shi kawai, shi kawai cikin makaranta ne.
Wannan karfan?
Kai ka san waye Yasir kuwa?
Dan ka san shi, ni ban san shi ba. Bari in gaya ma.
Bar shi kawai, cikin makaranta ne, bari.
Wallahi tallahi ni ba na tsoron ka kamar yadda kowa yake tsoron ka a makarantar nan. Idan ka ce za ka shiga track ɗina zan yi pieces ɗinka, sai na mai da sunanka abin kwatance a makarantar nan.
Ni namiji ne barin gama ba mace ba.
Kun ga irin wanda kuke cewa bari sai. Kai. Ka san problem da? Ba na kisa su. Amma ma da jango za ka gane waye. Ya su mici.
Kisa kake magana. Ba kai. Haka kuma bai zama wani abu. Kai me yake faruwa da kai? Na faɗa maka ba na son mu'amala da gani. Dole ne sai an yi mu'amala da shi.
Yusuf kenan. Me kake tsoro ne? Kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru da kai.
Imina. Ba wannan mace ta kawo ni. Ta kanas ta kan zo wajenka domin mu shirya wata mu'amala da kai. Kai namiji ne. Muna san kai namiji ne. A duk tafiyar da nake yi, kai kaɗai na rasa. Kuma ya kamata ce mun juna tsakani da kai domin kai namiji ne. Kuma duniya ta riga ta shaida da haka. Dan haka kai abin da zaka bani kunya. Idan ba za ka damu ba, akwai wani mai gidana wanda muke mu'amala tare da shi. Zan so a ce na ji na da da shi. Mun jone. Idan ba za ka damu.
Da ya taimake ka a rayuwa, shi za ka nemi ka tozartar da shi?
Amma me yake faruwa ne?
Ka yi min shiru, ka san abin da yake faruwa. So kake a ci gaba da zagin mu a gari? Ka fice ka bar min gida, ba ni son ganin ka.
Sakina lafiya? Me yake faruwa a gidan nan ne Sakina?
Ya kamata ka fito fili ka faɗa Umma abin da yake faruwa.
A'a Sakina, ba za a yi haka ba. Ba wani abin da yake faruwa Umma.
A'a, ba zan saurare ka ba, zan so in ci gaba da ganin Umma tana fushi da kai ba akan abin da ba hakkinka ba.
Sakina, ba wani abin da yake faruwa. Kar ki faɗa Umma komai game da wannan al'amarin.
Umma, kamar yadda kika san yaya, akwai abin da baki sani ba akan yaya. Yaya kuma kina zaton shi a cikin mace amana, ba haka ba ne. Umma, yaya yana ɗaya daga cikin 'yan sandan fararen kaya.
Ya aka kika san haka?
Wata rana na je na samu yaya yana cikin ƙunci. Yaya, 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 lafiya yaya? Me yake faruwa ne?
Ba komai Sakina.
Wallahi yaya ban yarda ba, kawai ka faɗa min.
Ba komai, ba wani abu da yake faruwa.
A'a.
Wasu 'yan matsaloli ne da nake fuskanta a makaranta akan abokanina.
Abokanka? Kar dai a ce
Ƙwarai kuwa shi
Me yake faruwa ne?
akan Yasir. Domin ina so in san waye Yasir. In ba haka aka yi ba, ba zan samu abubuwan da nake so a kan shi ba.
Shikenan yaya, na maka alƙawari kar ka damu, ka bar ni da shi.
Na gode. Allah ya bar zumunci. Ina za ki je ne dama?
Ka bani.
To, yanzu na san na haifi ɗa namiji. Ina maka fatan alkhairi, ka je ka ci gaba da yin aikin alkhairi. Allah ya muku albarka ga baki ɗayan ku.
Yadda ku gaya min cewa komai aka sa shi zai iya. Yasir.
An kai.
A bashi miliyan 10.
An gama.
Alhaji, miliyan 10? Ina zan kai miliyan 10, Alhaji? Ba zan iya biyan waɗannan kuɗaɗen.
Dakata. Wannan kuɗin da aka baka na wankin gida ne kawai. Alhaji kuma baya buƙatar komai a wajenka illa biyayya.
Nasir, ka ce gidan kuɗi ka kawo ni.
Tsara. Wannan da hankalinka. Abin da nake buƙata a gare ka shi ne, duk lokacin da nema umarni, ka yi biyayya kawai. Shi kenan. Ka ji ko? Sanar da shi.
Welcome to the new world.
Da kimarka shi ya hana mu zuwa gidan nan da rundunar 'yan sanda wajen kamiya. Amma rashin zuwanka ofis ɗinmu nan da awa 24 zai iya haddasa muku matsala. Saboda haka muna jiran ku.
Officer, ina so ka san cewa ba a wasa da abu. Ruwa, wuta, da kuma Alhaji Kabir. Wuta za ta ƙona ka. Ruwa zai haɗe ka. Alhaji Kabir zai kace-kace da kai. Har ka isa ka zo gidan nan, ka gaya mu a nan maganin. Ya kamata ka san cewa ni Alhaji Kabir ina ɗaya daga cikin mutanen da muke ɗaure wa mutum gindi ya samu kuɗi a ƙasar nan. Saboda haka masu mulki suna hannu. Idan kuɗi kake so a baka, ka faɗi nawa kake so a baka. Idan kuma turo ka aka yi, ka faɗi waɗanda suka turo ka ɗin nawa suke